Eh?
Kiran sallah misali wanda ya yi sai ba kiran sallah mutum
Eh. Ba wuri guda wani ce ma ɗaya na can kasuwa. Can kasuwa saboda su ji suna can suna uzurinsu. Saboda mutane daga nan ba su ji kuma sun shiga tarar kasuwa ana tai. Yanzu a tulla ɗaya can haka. Can yayi. Amma nan ba nan ba.
Ko guda ne.
Eh?
Guda ne.
Lokaci ko? Eh. Na.
Idan liman ya zo idan ladan ya kira sallah ciki ya dace kiran sallah ko
Waje dace shi. Waje dace shi. Idan samu damai. In mikro bai kaiwa ana so kuma a isar da sa wajen asali wajen.
Salamu.
Sula.
Ina gobe ya halitta ya hau liman ya kira sallah masallaci.
In babu abin da zai kai sauti sama ba. Kenan ne yanzu tunda ya ce muna yin gama juma'a babu inuwa ma a gina garu katanga, kenan watakila kamin zawali sun kai haliccin wannan kin wata rana, amma a lokacin da yake yawan yi kullum shine mi lokacin. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة، وفي الثانية هل أتى على الإنسان. الفيء إنوة كو أها ها الفيء إنوة إنوة da mai gusawa. Ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da suka shahi wunin juma'a karatun alif lam mim tanzil ga sallar asuba da kuma hal'ata. Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah salati da amince Allah tabbata a gare shi ya kasance ya qara'u, yana karanta fi salati alfajr a cikin sallar asuba yawm al-jumu'a ta juma'a mi alif lam mim tanzil suratul sajada, wa fi thaniyati raka'a ta biyu kuma hal ata ala al-insani suratul insan. Wannan kaga mustahabbi ne mutum ya karanta idan karanta wannan surar mi a ran juma'a, suratul sajada raka'a ta farko, hal ata kuma raka'a ta biyu. Kuma ba kamar mutane shahi na ɗaya ba can ma ka yi rabi, a'a, in ka iya karanta ka, in ba ka iya barta karanta ko ina ya isa. Kenan gakka zai saba mutane wani abu can daban. Wasu na karanta juma'a da munafiqun, wannan dai abin da tabbata ga mafi inganci wannan in kai yau taran wataran kai ba lahi ba. Kuma ko da a ce ya yi tsawo a karantar da mutane a gaya musu cewa sunna ne sai a zanke musu yahi yada sunna yahi rashin yada ta. Alhamdulillah. Aya.
Idan liman yana karanta da ya ce masha Allah sajada dole ne shi ne.
Sajada. In yayi sajada kuma ko in bai ba kuma shikenan. Babu salatil idaini, babin sallar idodi guda biyu. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فلا نسك له. قال أبو بردة بن نيار خال البراء بن عازب: يا رسول الله، إني نسكت شاتي قبل الصلاة وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، وأحببت أن تكون شاتي أول ما يذبح في بيتي، فذبحت شاتي وتغديت قبل أن آتي الصلاة. قال: شاتك شاة لحم. قال: يا رسول الله، فإن عندنا عناقا هي أحب إلينا من شاتين، أفتجزئ عنا عني؟ قال: نعم، ولن تجزئ عن أحد بعدك. باب إيدي guda biyu. Abin da sa ake ce ma idi idi daga ada ne ya udu id, dan ya dawo duk shekara na maimaitowa. Shi sa idi akwai wani lokaci da akwai wani wuri, duk shekara yana shina dawowa. To wannan maimaito da shi ta yi shine ake ce mashi idi. Kuma dama idi wani lokaci ne babba a mutane wanda suke riƙe suna kan mashi, suna raya shi, suna walwalewa, suna holewa a cikin ƙa'idodi amma na shari'a a cikin shi. Bismillah. Alhamdulillah. Kenan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya iske mutane Suna da wuni guda biyu waɗanda suke kamar wasanni a cikinsu. Sai ce musu wannan wunin mine ne? Sun ce ai lokutan sun da suke tunawa ko da kaza da kaza. Ya ce to ai Allah ya masanya muku da wuni guda biyu da sun yi wa'incan, da yini karam, idi karama da idi babba. Saboda kenan idi biyu gare mu a shari'a na shekara, sai kuma idi ta sati ita ce juma'a. Duk wani idi wanda ba wannan ba to na jahiliya ne. Bai halatta musulmi su riƙe wani idi ba, wani wuni in ya kewayo su yi wani taro, in ma dan saboda aihuwar Annabi Isa ko dan aihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko dan wani abu can wanda ba na gaskiya ba, a ce an samu yanci, ko wani abu na an kashe wani ko an aihe wani. Duka wannan harkoki ne wannan turawa sun kama kalkala mana. Ko mutum an kashe to sai a riƙe wannan rana da in ta dawo duk shekara a ce idi ce wannan, sai an yi wani zulumi ko wani taro. Duka ababe ne na turawa, ba na musulunci ba ne. Musulmi ba su riƙe ranar aihuwar kowa ba a matsayin idi, kamar yadda ba a riƙe ranar mutuwar kowa ba a matsayin idi. Idi na musulmi sun alaƙa da ibada. Kaga idi ƙarama bayan an sha ruwa an kai azumi lahiya, sai a yi murnar wannan kin, a yi fatan Allah shi karɓa, shine idi, tana alaƙa da azumi. Idi babba kuma bayan an yi aikin hajji an dawo, sai a zo a yanke rago, a yanke dabbobi, a ga bautan Allah. Idi murna da an yi hajji lahiya kuma an kewa shekara ta kewa lahiya, a yi koyi da Annabi Ibrahim, a yanke rago. Kaga dukkan su suna alaƙa da mi? Da ibadodi. Ba wani abu da a ce wai aihuwa wani ne ko mutuwa wani ko kuma rana ta kaza a riƙe wannan rana, ko an yi wani yaƙi ko an yi wani yanci. Babu wani yanci inda ana riƙe wani taro na musulunci da ko wani cin nasara. Kaga hijira ba riƙe ta kewayewa ba ana wani taro. Yaƙin Badar, yaƙin Uhud, duk ina suke? Ba mu riƙe su a matsayin mi ba, wani wuni wanda ya kewaye mai taro, balle a riƙe wani independent wanda faɗi ne ake, amma ba wani independent, wani abu can daban. Duka wannan ba namu ba ne, abu ne na turawa, ba na musulmi ne ba. Musulmi duk sauran wuni baki ɗaya daidai suke gare shi, da ra'ayihuwar shi, da ra'ayihuwar baban shi, da ra'ayihuwar manzon Allah, da ra'ayihuwar wane ne. Wuni wani ɗaya suke a duniya sun wuce, amma abubuwan da Allah hidda ga sunan manzon Allah sama ya bayyana mana su, an yi bayanin hukuncin su da abubuwan da ake yi da sauransu, kuma da mahimmancin su manzon Allah ya faɗa, kuma an kai ya raya su a matsayin idodi. Wannan kenan. Idan mustahabbi ne a haɗu a idi, a sha wanka, a sanya sabin kaya ga wanda ke da, wanda bai da kuma ya wanke nashi tsohin ya sa ya gyara, dan da a nuna murna da gode ma Allah a wannan lokutan ba tare da sabon Allah ba. Daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wa Abubakar da Abubakar wa Umar da kuma Umar yusalluna al-idaini, suna yin sallar idi qabla al-khutbati, kamin hutuba. Kenan daga cikin abin da manzo Allah yake yawaita yi kenan, idi sai an yi sallah sa'an nan ya huɗuba. Kakka ce a ai mutane ba su tsayawa, bari a gabatar da huɗuba, ka bata lamari kenan, ka zo da sabon abu, kamar abu yadda shi ke dama. Ita huɗuba idi ba wajibi bace sauraron ta, wanda ya samu dama ya kare mi, ya kare sallah ya tsaya saurari huɗuba, wanda adda uzuri kuma sai shi gaba ga uzurin shi, amma sauraron ta shi da kyau, dan wa'azi ne na shekara da ke tunatar da musulmi da shi. Hadisi na biyu kuma daga bayan Azib ke cewa radiyallahu anhuma khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana huduba yawm al-adha, ra'idi babba rallayya, ba'da salati, bayan sallah kenan. Duka dai hadisin kusan ma'anar shi ɗaya, bayan sallah ake yin huduba, ba kamin sallah ba. Sai manzo Allah ke cewa daga cikin hudubar dama in kai huduba kama mutane bayanin abin da ya shahi har nan kin kenan, bayan ka tsoratar da su Allah, ka musu wa'azi kan zamantakewa, ka ga musu rukunan musulunci, ka yi waye, sai ka yi musu abin da shahe su irin sallah ba, abin da shahe layya, kunce kuncen layya za a yi. Shi manzo Allah ke ce musu man salla salatana, duk wanda ya salla tare da mu, wa nasaka nusukana, kuma yayi yanka lokacin da mun kai kenan, yanzu bayan sallah kenan ko, faqad asaba nusuka, to yayi daidai yankan shi yayi, ya dace da yanka. Wa man nasaka qabla salati, wanda kuma ya yanke bayan sallah, fala nusuka lahu, bai da yanka, bai da falalan yanka, bai yankan shi bai yi ba, sai da ci nama kawai shi kenan. قال أبو بردة ابن نيار، أبو بردة ابن نيار خال البراء بن عازب، dan uwan inna Bara ibn Azib ne wanda da hadisin yake cewa ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inni nasaktu shati, na yanke ragona ko akuyata. Ina ce shat, rago, tunkiya, akuya, bunsuru, duk shat ne. Qabla salati, kamin sallah, dan saboda mi shi asali ya ce wa araftu anna al-yawma yawmu aklin wa shurbin, dan na san yau wani ci da sha ne, Wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yuzbahu fi baiti, sai dai so in zama ni ne za a fara cin ragona a gidana. Sai ne gaugawa ne yanke shi, ya yi tsammanin kawai wannan wurin da ya yi wurin yanka ne, bai san cewa sai bayan sallah ba. Fa zabahtu shati, ni yanke ragona ko akuyata, wa taghaddaitu, sai ni karya, qabla an atiya salata, kamin in zo sallah. Qala, sai manzo Allah ya ce to shatuka shatu lahmin, lalle kam za ka sha nama kawai, kenan ragonka na nama ne ba dan layya ba. Fi qala, sai ya ce to na ji ma manzo Allah, ya rasulullah, ya manzo Allah, fa inna indana anaqan, muna da wani dan tumkiya ko dan rago ko akuya, dan busuru, anaq, dan ƙarami wanda kun san sharaɗin akuya sai ya cika shekara ake layya da shi. To anaq dan bunsurun da bai cika shekara ba. Ya ce to tun da na riga da yanke wannan, da kuma sauran dan bunsuru guda gida wanda shi wannan bai cika shekara ba, shine anaq. Wa hiya ahabbu ilaina min shataini, ya hi muna rago biyu ko tumkiya biyu ko akuya biyu, saboda muna son shi sosai, yana muhimmanci kuma na naman shi mai kyau ne. Afa tujzi'u anni ko afa tajzi anni ko afa tujzi anni, in ni yanke yanzu yayi a matsayin layya, tunda can na yanke wancan ba layya ba, yanzu in ni yanke ga ya layya. Dama yake nema da mi da rahusa cewa yanzu akuya shi ko dan bunsurun shi bai kai shekara ba, shi kuma akuya sai ya kai shekara ko bunsuru ake yankewa. To in ni wanki yanke wanga yayi, sai ce mi mazalmi ya ce mishi, ya ce na'am, eh yayi, amma walan tujzi an ahadin ba'dak, bayan ka ba ta isa, duk wanda ya yanke da akuya bai shekara bai layya ba. Inda ka san kayan ki kaza sallah ka ci nama, shi ma in dai bai shekara ba to haka nan. Kenan shi an ba shi dama. Dama raƙumi sai a shekara 5 ya isa layya, saniya shekara 2, tumkiya wata 6 ko rago, akuya ko bunsuru shekara shekara. Layya kuma ba a yi sai cikin wa'yan ababen. Raƙumin daji ba a yi da shi, bariya ba a yi da ita, ragon daji ba a yi, san daji ba a yi da shi, sai wa'yan ga. Jimina ba ta yi, ko jika 900 ka sai ta ba ta yi, sai wa'yan ga. Kenan sukin ma ga shekarunsu. Yana wanga hadisin yana ƙara nuna abin da hadisin wancan ya nuni na a yi sallah kamin huɗu ba, saɓanin sallar juma'a ita sai an yi huɗu ba sa'an nan a yi mi a yi sallah. Ana nan da ɗaya ne ranar kabarbari ake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah, kowa shi da mai tunatarwa da mai wanda zai yi da kowa shi takabbara shi ne ake. In akwai wani abu ya bijiro ana so a gaya mutane ba matsala ba ne, amma kawai haka nan kullun a ta wa'azi kullun shi rayuwa tsari gare ta, ko mi an sa mishi lokaci, ana jira a zo a yi sallah, a je wa'azi da bayani na shekara mai muhimmanci, kuma a zo a yi ta wa'azi kullun nan muna wa'azi, kullun muna karatu, kullun ana yi, kuma ran idi kuma ka zo kai, ai sai a kosar da mutane haka nan. Na'am. Na'am. Ba a yi. Ba a yi mai ido ɗaya ba a yi da shi. Kenan in mutum ya yanke abin laye shi kame a yi sallah, to halayya ba ta yi ba. Layya ba ta yi ba. Mun gane ko? Amma in bayan sallah ne ya yi, ko da liman bai yanke ba. Na'am. Rago? Yana da mi? Mun ji ba? Eh. Eh, shi ana da shi. Rago da tumkiya in sun yi wata 6. Na'am.
Yanzu bayan an yi sallah nan kwana guda kana iya.
Yanka kwana 4 ne. Kwana 4 aiki. Da ras sallah, da ɗaya ga sallah, 2, 3. Nawa kenan? Kwana 4. Sai dai falala ras sallah ya falala. Amma kwana 4 duk in ka ga dama kana ka bari sai huɗu, sai uku ga sallah. Kwana na 4 kenan.
Zuwa da ana yanka.
Na'am?
In mutum ya yanka ya kamar kana yanka zuwa
Ban ji ba. Ko yaushe har cikin dare ana yi. Amma lokacin hantsi ya yi falala. Ko da yaushe ana yi.
Dare da rana duka ana yanka, amma lokacin hantsi yake farawa ra'idi kuma ya falala lokacin. Yana ana gane cewa ra'idi wuni ne na murna da wara'a, wuni na cin abinci a ci a sha. Yasa ba a yin azumi ran idi, ba a yin azumi ran idi. Idi an yanka a ci sauransu. Na'am, salam.
Kamar su waɗanda kamar yanka kamar sallar layya, sai a ce dole sai malamai ke yanka.
A'a, mutum shi ke yanke ragon shi ko akuyar shi ko sane shi ko ya soke raƙumin shi. Kowa ya yanke kayan shi, da mace da namiji da yaro da babba duk ɗai, kowa shi yanke kayan shi. Ba lahi ba ne in baka nan ko baka iyawa ka ce wani ƙananka ko wanka, ba sai malami ba shi maka yanka. Malamai ba rumzawa ba ne, malamai ba barumje ba ne. Malami karatu ake zuwa a wurin shi, amma yanka da hida ba na malamai ba ne. An ɗauki malamai rumji sai a kira malami kawai da balalar shi zo ce yanka rago, ba rumje ne shi. Kowa harka gaban shi, shi ya gaya maka mi zaka cewa, ce bismillah to yanke.
Harkar su zama
To kaga nan abin ya zama matsala kenan. Ya za a su shiga sana'a wani sana'a su kuɗo kuɗi gilbi ake ba da?
ba da ba da haka
Da ai bai halatta cikin layyaka ba da kuɗin aiki ciki ba.
ko aiki wannan.
Wanda zai ba malami gilbi da ko zuciya ko wani wane ne bai halatta ba cikin gakka ba barumje komi. A yanzu nan malami ya zama barumje, to bai halatta ba shi komi ba ciki, ba a ba da. In ma biya za kai to ka biya wannan malamin barumje cikin kuɗin ka daban, tunda ya maka rumji ko shine. Amma musulmi ke ce kuma sai ka kira wani yanka maka musulmi. In mutum ba musulmi ba ne zai yi layya ana karɓa, to shine zai cewa in zai layya kira musulmi shi yanka mai.
Mace ma tana yin.
Mace tana yi, tana yi. Na'am.
Akwai wanda idan za su yanka rago idan na wani ne sai kira sunan Usman mai shi sannan ya kira sunan Allah yanka.
Ba lahi ba ne, ba wai sai ya kira suna wani ba. Zai ce ya Allah, in yi bismillah ce to ya Allah wannan dama kai ka ba da shi, to kuma kai za a bashi layyawa ne ce shi kenan sai yanki. In ya faɗi ya in bai faɗi ma ba lahi ba. Amma ba karatun layya ba ne ko na layya ne? Na'am.
Kuma su ɗaukan ranar sallah kafin a yanka na sallah.
Ban ji ba.
Masu ɗaukar azumi ranar sallah.
Wannan ba wani abu ne, ana son kai ka fara ci daga cikin layyar layyarka, kai kuma layya an ce baka yanke sai yaushe, sai bayan sallah kenan. Sai ka ce to ba zan karya sai na yi sallah in samu wani abu daga cikin ragona ko tsoka ko kwada ko gidabe ko anta, shikenan. Aya
Ana wanke naman wannan layya.
da ka so ka ci shi danye, ka so ka yanki, ka so ka sha jinin shi, jini dai haram ne ba a sha. To ina ruwan mutane a wanke ko a wanke, kai da akuya ma da cin nama. Na'am. Dole ne ba ya halatta ba, in baka hida ba za ka ko ka yankan ma ka ce wani yanka ba lahi ba, amma a ce wai sai malam wane ke yanka shine matsala. Ko yanka ka ce wani yanka mun kawai ba matsala, ba lahi ba. Ran nan ka sa shadda ka ba su taɓa ce sai ka ce wani yanke ma.
Masu yin layya sa shi nama shi ne ya sa su ci ya yi sa shi ne yi hujja.
Dan ya tsane ko dan ya sa su zawo.
A kawai ya aji nama.
A in an kudurta wani abu bid'a ne, an kudurta wani abu kamar wani ka'ida ce ta addini ko shari'a ce ba a ci sai ya kwana. A'a. In kuma ce dan ya tsane ne dan ga ai zawo, to wannan daban.
Ko a jama'a shekara.
Shekara kuma ba ci komi cikin su koko.
A wani
A'a, naman kan lai yanzu aje shekara 3 shekara 2 aje, ka dai samu ka ce wani, ka yi sadaka ka aje wani shi ne. Amma an aje wannan da kana dama ka aje. Hadisi na gaba jadan dai mutum dai ya zo sai an yi sallah shi yanke gashi yanke kamin sallah. عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنهما قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر ثم خطب ثم ذبح وقال من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها ومن لم يذبح فليذبح بسم الله. وأن حديث جندب ابن عبد الله البجلي رضي الله عنه كتشوى صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله يصلى يوم النحر لإيدي ثم خطب سيهدبه ثم ذبح سينكي وقال سيتي من ذبح قبل أن يصلي دون دي ينكي كامن شي صلى فليذبح أخرى مكانها توشي ينكي وتا متسينتا ومن لم يذبح دون بي ينكي بكما Falyadhbah bismillah, to kine ce bismillah, ba bismillah Rahman rahim ba, ya ce bismillah kawai. Bismillah in ya kara da Allahu akbar yayi bismillah wallahu akbar yayi. Ya kara cewa Allahumma hadha minka wa ilayka, Allahumma hadha anni wa an ahli baiti, ya Allah waga layya tashi da iyalan gidana, ko 100,000 ne sun shiga cikin rago guda wannan. In ya ce kuma wallan nawa ne shikenan. Na'am.
Malam, mutum sai mace yi bismillah sai yanka.
Bai bismillah ba ko musulmi in yammance bai bismillah ba matsala, dan ana ci. Amma inda gangan ne yayi sai da yadda, inda gangan yake bismillah sai da yadda shi ba ci. Malamai sun taikan cewa wasu sun taikan cewa layya wajibi ce, tunda ka ganin wurin falyadhbah umarni ne. To wasu ma sun ce kan cewa wajibi, sallallahu alaihi wasallam, fa salli li rabbika wanhar. Wasu kuma amma a malikiyance sunna ce mai ƙarfi, sunna muakkada. Na'am.
Wanda ba musulmi ma da iya yanka.
Wanda ba musulmi ba layya komi
A ko ba.
kin kirista ne ko Yahuda Yahudi, in ba su ambaci sunan abun su ba can ba lazumta maka, in dai ya ambaci wani abu can daban da ba Allah ba a ci. Amma in ya yi su bismillah, in ya yi yanka da hanyar shi can daban, ko da bai watakila bai ambaci Allah ba, to ana ci. Yankan kirista mana ci, in baka san me yayi ba wurin yankan kana ci. Amma in ka san tabbas ya ce Yesu ya yanke baka ci, ko da kirista ne.
Ana
Eh, ban ji ba.
yanka sallah, ana yanka. Ana yanka sallah.
Na gayi ko ban gayi ba? To ku gaya mai. عن جابر رضي الله عنه قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم العيد، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا أذان ولا إقامة، ثم قام متوكئا على بلال فأمر بتقوى الله وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم، ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن فقال: يا معشر النساء تصدقن فإن كن أكثر حطب جهنم. فقامت امرأة من سطة النساء صفعاء الخدين فقالت: لم يا رسول الله؟ قال: لأن كن تكثرن الشكاة وتكفرن العشيرة. قال: فجعلنا يتصدقن من حليهن يلقين في ثوب بلال من أقراطهن وخواتيمهن. رواه مسلم. وانا حديث نا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما yana bayani ne kan shi ma ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen abin da suka ɗoro a kan liman rami ra'idi, cewa an zo an yi sallah ba tare da kiran sallah ba iqama. Dama idi ba a mata kiran sallah, ba a mata iqama, kuma in ka zo da alwallaka ba ka yin tahiyatul masjid, dan tunda ba cikin masallaci ake ba, cikin hili ne ake yi. Kenan ba a wannan raka'a biyu kamin sallah, sai in hadari ko wani abu ya sa an shiga masallaci, to wannan sai ka yi tahiyya kamin ka zauna. Amma da an je ga hili za a yi idi, ba a raka'a biyu wanda ake kamin a zauna. Da shine abu na farko yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halarta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idi, fa ba da bis salati, manzo Allah sai fara da sallah qabla al khutbati, kamin huduba, bila adhanin wala iqama, babu kiran sallah babu iqama. Thumma qama, bayan ya gama sallah sai ya tashi tsaye, mutawakki'an ala Bilal, ya dora mishi hannu haka ya jingina ga Bilal ka haɗa shi, mutahamilan alai, ya dora jikin shi kan shi kenan ya dan karfa shigo ya huɗu ba. To sai ya dan kishin kiɗa ga Bilal, fa amara bi taqwallahi, ya ce a ji tsoron Allah, saboda duk lamari in ba tsoron Allah ciki bai, ita ce umarni babba, ita ce wasiya mai ƙarfi. Wa hatha ala ta'atihi, kuma ya kwadaitar da amma Allah da'a, amma Allah biyayya. Wa wa'adha nasa, yamma mutane wa'azi, wa zakkarahum, ya tunatar da su Allah. Thumma mada, sai ya ƙara gaba, har ta ina, hatta atan nisa'a, har ya zo wurin mata, saboda mikro bai kaiwa, yanzu sai ya gusa ya ji ha'ina hawarin su dan shi musu wa'azi. Fa wa'azahunna, su ma ya musu wa'azi, dan saboda idi ana umarta kowa shi hito, da mata da yara da wanda suke sallan daban da ba su yi da rashin lahiya su ko wani abu can daban, a hito duka. Shine umarce su da cewa su ma matan, ya ce musu wa zakkarahunna, fa wa'azahunna, musu wa'azi, wa zakkarahunna, tunatar da su Allah. Fa qala, ya ce musu: ya ma'sharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku zanki yin sadaka, fa inna kunna aktharu hatabi jahannama, dan ku ne yawancin karmamin jahannama. Ku mata Ku yawaitan sadaka saboda ku ne yawancin karmamin jahannama. Faqamat imra'atun, sai wata mata ta tashi tsaye. Wannan macen min sitatin nisa'i, tana cikin tsakatsakiyar mata, in ma tun daga can tsakiya ta taso, ko kuma irin tsakatsakiya ce wadda ba karama ba kuma ba babba ƙwarai ba ta taso. Sita daga wasat ne, kamar waje jiha, ko waje jiha, wasat sita, aha, wa'az idha, aha, sai mi kuma shi kenan da yawa ne. To shine matar tana daga cikin tsakiyar mata ta taso, ta ce mi wannan macen min sitatin nisa'i, ta ce ita siffata safa'ul khaddaini, tana da kamar tambo a kumatunta, imma tambo saboda ƙuraje ko kuma yanayin jikinta ne hakan da baki-baki ga kumatunta guda biyu, tana da wannan ki. Faƙalat ta ce lima ya Rasulallah, tana so ta san hikima dan mene suka zama yawanci 'yan wuta, dan su gyara ko fiqihun sahabbai kenan, ko da mata ne tambaya suke me hikimar kasancewa su cikin yawancin 'yan wuta kenan, ta gaya musu in aiki ne mummuna su bari, rashin wani abu ne su yi mi su zanki. To shine ta ce lima ya Rasulallah, wace hikima ce me kai mai wuta? Kala sai ya ce mata li'anna kunna, saboda ku mata tukfirna shakata, kuna yawaita koke, kai ka an ke mata kaza, an yi mata kaza, yawan koke. Wa takfurna al'ashira, kuma kuna kafirce mu abokin zama. Kafircewa shine kafircewan ni'ima, rashin godiya. A wani hadisi manzo Allah ya fassara shi karara, mutum yana da mace yana kyautata mata tsawon shekaru, komai shi ke mata, amma radda ya kuskure bai mata wani abu ba, sai ta ce tun da nake ban taɓa ganin alherin ka ba. Shine kafircewa. Kaga ta kafircewa don ni'imar ta gabata, shine komi nata komi. Amma yanzu da kuskure bai yi abu kaza ba, tabbas ya kuskure, to ta yi adalci, amma sai ta ce tun da nake ban taɓa ganin alherin ka ba, kai fa amfani abba ka da dan abu kaza da zakawa ka kiya kenan, kai baka da amfani. Shine takfurna, shi ne hakikanin kafircewa kenan, mi ba ta gode ba. Wani malami wata mace ta kawo mai koke mijinta, ta ce wallahi ta kasa hankuri, ba ta iyawa. Sai ce zano abin da ya miki, ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza na matsala. Ta zano kawai abu guda 10 haka, duk lahi ne. Ya ce lalle duk lahi ne. To yanzu zano abin ƙwarai wanda ya miki, zano na ƙwarai, zano za a samu komi hoshi ne da ke mata komi, amma abu 10 na matsala duk shi na mata. Malami ce ya yarda lahi ne, amma zano 10 na matsala na ƙwarai, zano su yaya 10, zano na ƙwarai, ka gani ba su kilguwa, cinta, shanta, gidan da take ciki, kayanta, manta, tufafinta, karatunta, komi nata duka shine, duka komi, ko karat ko waya ko komi shine komi. Kenan kaga in ana adalci da godiya sai ai haƙuri da koda 10 ne na matsala. Dan dama da kike auren miji bai ce muke ba to ni ho ban da matsala, ni mala'ika ne ke aure ni, akwai matsala garan. Amma kai ma da ke zama tare da mutum kalla gani shin matsalan nan da an faɗi alherin wanda sun ka yawa, sai ka rumtse ido. In dai akwai so da ƙauna to ka rumtse ido ga laihin abokinka da maƙwabcinka da ɗan uwanka, shikenan shine kawai. To shine takfurna al'ashira. Qala, sai shi mai ruwa ke cewa sai matan sun ka zankin mi kai tsaye da manzo Allah gaya musu illar kuma su zankin sadaka kai tsaye aiki da cikawa. Faj'alna, sai matan sun ka zanki yatasaddaqna, suna yin sadaka min huliyyihinna, daga kayan adonsu, sarƙa ce nan wani waye kayan ado a tutullawa. Yulqina fi thawb Bilal, sai Bilal ya tara riga ko suna je homi min aqratihinna, yan kunne, yan kunne, wa khawatimihinna, da zobba, zobuna, zobe zobe. Kaga wannan kenan yan agaji sun samu hujja ko. To shine abin harko cikin hadisin harka farawa da mi a fara yin sallah da an zo kamin mi kamin huɗu ba. Kuma hadisai wajen nawa sun gabata irin wannan hadisi biyu kuma wannan ke. Sannan kuma ba a kiran sallah idi, kuma ba a mi, kuma ba a yin iqama. Sannan kuma ya kamata in mutum zai huɗu ba idi yayi tsaye, Ba laihi ba ne da yake shin gida ga wani, bai da matsala. Sannan mutum ya kula da umarni da ayi tsoron Allah da ya tunatar da mutane, shi musu wa'azi, ya yi musu bayanin muhimmancin tsoron Allah da sauransu. Jazakallahu khairan. Wannan duka mun ga wannan yana umarnin su da tsoron Allah. Sa'annan kuma ka keɓanci mata da mi da wa'azi kan abin da ya shahe su. In Allah ya sa sauti na kaiwa, shikenan an huta, sai ka yi mi, sai ka jefa musu daga nan ko ka tulla bismillah. Idan matan babu speaker bai kai musu, sai ka yi mi, sai ka je wajen su can ka ƙara musu tsoron Allah, ka gargaɗe su irin abin da ke faruwa gare su, musamman ga idi, tabarruji da tsiraici da shiga kasuwanni. To kuma duka bai dace, bai cikin harkokin idi. Mutum ya kiyaye tsoron Allah sauran su matan. Kuma yana nuna cewa kenan mata suna zuwa idi ko suna zuwa idi. Sannan kuma da daga cikin magana mara kyau mai kai mata wuta, to kuma ba mata kaɗai ba har maza, shine mi? Kafirce ma ni'ima, rashin godiya ko ya yana kai mutum mahallaka. Sannan daga nan muna gano cewa kenan sadakan nan da aka ce ai sadaka na cikin dalilan da ke hana mutum shiga wuta, tunda an ce ku yawaita sadaka saboda ku kenan da manzo Allah ya ce ittaqin nara walau bi shiqqin tamra. Haka kenan sadaka tana daga cikin abin da ke mi wannan kin. Na'am. Shi dai bara haram ne. Roƙo da sunan barkar sallah ko roƙo da sunan tashe duka haram ne. Ya idi in ya zo da juma'a yan kai guda yayi, kaga mata har na sahabbai ma ƙoƙari gare su, an ce su yi sadaka kuma suna yi. Kuma ko yanzu mata musulmi za ka ga mata ba wani kasuwanci babba gare su ba, duk galibin mata kaga ai talakawa ne, amma da za a nemi taimako cikin su kaga ikon Allah, da 20 yan baka 100 za ga sun haɗa abin da wasu mazan ba su haɗa ba. Akwai wannan ko babu? Wallahi mata suna da ƙoƙari ko yanzu, ko yanzu ba yawancin su ba 'yan kasuwa ba ne, amma da 'yan kadago kadago dala yan baka sai ga mata sun haɗa abu mai albarka. Kuma wannan duka shi na nuna taushin zuciyarsu da kuma ƙoƙarinsu. To saboda haka kenan a kudatar da su daga sadaka da sadaka, wannan abu ne mai kyau. Abinda mace saliha ta ƙwarai, abin da ta ƙarfi ta yi sadaka da shi, zai taimaka mata wurin gyara halayenta da raba ta kuma da shiga wuta. Na'am. Eh.
Yanzu ranar to wanda zai ga wannan ya karɓi tuma'i ya yi ba.
In bai roƙa ba, an ka ba kuɗi kuma ka san wani roƙo ba sai da baki ba. Da ka zo da sakwat ta tattara kuɗi an ganka da ita, ai ka san me kawo ka. Amma in an gaisa haka an ka ɗauki ɗan alheri an kama ya raba tare da wani roƙo ba, to an ka ba kuɗi kama kayanka, in ba roƙa kai ba, ba kai wani mugun kwaɗai ba. Dama ƙa'ida an ka ba kuɗi ba ka roƙa ba, ba kai kwaɗai ba, babu shubuha ciki, amshi kayanka kawai. In ba ka so ka ƙarfin su ba wani.
Kamar da
A daga murya.
Mutum ya fara layya, aka ce wai ko sai ya saya ma abin uwayen shi.
Na'am. A'a, daren su ko sun mutu.
A ko wanda ya mutu.
Ba daga cikin yawan abincin abin da ke faɗa da shi ne kwarakwarai, wani ma sai shi ƙiyar laye ma iyayen shi. In wajibi ce sai Allah ba shi zunubi. Mutum kanka za kama uwaye inda ransu suna dama su, in ba su da Allah ya san ba su da ya ɗauke musu. In sun mutu kuma wallahi ba ta haukan su ma asali. Asali ba ta haukan su ba. Lai ina. Wanda ya mutu kuma suna sallah, ka musu sallah, ka musu azumi, to lai ya kaɗai da ka musu. Ka musu sadaka da sunan su, ya isa sadaka kowace iri ba sai lai ba. عن أم عطية نسيبة الأنصارية رضي الله عنها قالت: أمرنا تعني النبي صلى الله عليه وسلم أن نخرج في العيدين الواتق وذوات الخدور، وأمر الحيض أن يعتزلن مصلى المسلمين. وفي لفظ: كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها، وحتى نخرج الحيض فيكبرن بتكبيرهن ويدعون بدعائهم يرجون بركة ذلك اليوم وطهرته. Wani hadisin yana bayani na cewa ra'idi karama da babba Saboda kasancewar su wunoni ne masu falala, ana bayyana dokokin Allah a ciki da sha'irillah, to ana so a hiddo kowa, kowa shi hito, kowa. In dai ba mutum rashin lahiya gare ba wadda ba ya hitowa wannan, ko kuma wani irin uzuri babba, ko kuma wanda yake tsoho ne ƙwarai, to mutum a hito da shi ya halarci wannan taron na musulmi baki ɗaya. To shine Ummu Atiyya Nusaiba radiyallahu anha take cewa amarana, manzo Allah ya umarce su, annabiya amarana, annabi ya umarce su an nukhrija fil idaini, muhiddu ra'idi guda biyu, al'awatiqa, sai al'awatiqa yan mata ƙanana ƙanana, ko kuma yan mata waɗanda farkon balaga su kenan, ana ce mata atiq ko a ce atiqa, atiq ba ma ce ta. To ana hiddo yan mata wa zawatul khudur, duk su ne, duk su zawatul khudur. Dan asalin yan mata al'ada ta Larabawa na asali yanda abun suke, in an yi gida can ƙurya sai a yi runwa ta 'yan mata ce, ko da wani zai shigo gidan dan uzuri bai gana 'yan mata, sai ya zama da kwai 'yan mata gida amma babu wanda sani, ko kana shiga gidan wani uzuri baka sani, sai dai in ma za su haɗu da 'yan gidan can ciki ne ba su hitowa, saboda mi kiyaye mutunci da tsare al'aura da kuma kamun kai, dama su tsayawa natsuwa, wannan asali haka suke. To al-khudur wannan irin wadda ake musu can ƙuriya su ne zawatul khudur kenan, can ake kula da su, a kulle su, a kiyaye su. To wannan har su ana hiddowa. Wa amara al-huyyada, wa amara al-huyyada kenan kuma an umarci masu haila an yi atazilna musallal muslimin, su ga su yi sallah, su ma su zo amma ga su yi sallah, kowa har wadda ba ta sallah ce ta zo idi. A wani lafazi kuma ta ce kunna nu Umaru, an kasance ana umartan mu an nakhruja yawm al-idi, mu hito idi, hatta nukhrija al-bikra min khidriha, har mu hiddo budurwa daga cikin labulanta. Kaga khidr dama duk abin da ke khadara to rihewa, ya ɓoye, ya lulluɓe, mukhaddir abin da ke rihe hankali. To shine ana hiddo har 'yan matan da ake cikin labule can ƙarshen gida hiddos, hatta nukhrij al-bikra fi min khidriha wa hatta nukhrij al-huyyada, mu hiddo har masu haila, fa yukabbirna bi takbirihim, su kabbara tare da musulmi, wa yad'una bi du'aihim, su ce amin in ana addu'a, yarjuna barakata zalika al-yawmi, suna fatan su samu albarka wannan wunin, wa tuhuratahu, da tsarkin wannan wunin. Wannan kenan kun ga wajabcin a hito idi har mata, har mata nan ba kawai juma'a ba ne, juma'a dama maza ta shafa, sai dai wadda ta zo ba lahi ba, har mata a hiddo su ga idi, kowa kan mutum ya tsaya cikin gida, sallah ɗaya ce a shekara ko kuma biyu, kowa shi hito. Mutum matuƙar mace ga ta hito da tsiraici, tabarruji, wannan kuma matsala ce, haramun ne, a kama kai a sa kaya na shari'a na musulunci a hito ba tare da sa taurare ba kuma, wannan sai a kiyaye shi. Dama Allah ya ce a zamana gida, amma in za a hito dan uzuri irin wannan, wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al'ula. Sa'annan duk da ta hito kin, in mace tana al'adar ta kar ta yi sallah, dan ma mun san cewa mun ga hadisin ɗaliba Aisha ko Mu'adha ko to da sauransu. Sannan kuma kenan ba a hana mace na haila ba ta kama addu'a ita ma, a yi kabbara da ita, a yi addu'a da ita. Da manzo Allah ya ce, Aisha ta ce kana rasulun yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Kenan wannan shine sai mutum mu san da wannan, mu kula kuma kiyaye dokoki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, sai mu tashi sallah ta kusufi bayan magariba. Na'am. Eh, khudur, khudur labulen mata da 'yan mata da ke ɓoye a cikin gida, labulen su, labule